Gaskiya ba zan iya misalta farin cikin da nake ciki ba, domin ina da wannan burin sosai. Ina fatan wata rana a ce na sauka kuma sannan na yi haddan Alkur'ani. Amma yau Allah ya cika min wannan burin nawa, na gani na sauka kuma an saukar da ni har na riƙe certificate. Allah na gode maka. Gaskiya malamai waɗanda suka sauke mu da malaman makaranta sun yi ƙoƙari sosai, musamman Malam Suraju da Malam Zahara. Sun yi ƙoƙari sosai wajen ganin mun yi karatu, mun mai da hankalinmu a kan kowane karatu. Ina musu godiya, na gode musu. Ba abin da zan ce sai Allah ya biya musu da gidan aljanna. Sun tsaya bakin ƙoƙari sun ga ina zuwa makaranta a ko da yaushe. Sun kawo ni makaranta. Na samu ilimi har na samu na sauke, wanda wannan shine burin duka iyayena, su ga kuma na haddace. Na gode musu sosai, Allah ya saka musu da gidan aljanna. Ina da burika da yawa, amma dai bayan saukana ina da burin in dawo makaranta in fara hadda. Ina ba su shawarar da su mai da hankali akan karatu, domin shi ne zai cece mu gobe ƙiyama. Ko ba nan duniya kaɗai ba, gobe ƙiyama zai cece mu. Ina ba su shawara su daure su dinga zuwa makaranta su koyi.